Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ni suna na Baba Bala Sheka, kuma hadimi daga cikin hadiman gidan Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Me za a bayyana wa al'umma a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Da farko dai abin da ya kawo ni kuma ya ɗan ja hankali na har ta kai ga cewa na zo na ɗan tofa bakin albarkaci na a kafafen sada zumunta shine dangane da abubuwa da suke kaiwa da kawowa a cikin kwanaki biyun nan na maganar Sanata Barau I Jibrin dangane da wani daga cikin ɗan jam'iyya, tunda za mu kira shi a matsayinsa na ɗan jam'iyya mu ba shi haƙƙinsa kamar yadda shi ya hana haƙƙin ɗaya daga cikin babban shugaba namu na wannan tafiya tamu ta jam'iyyar APC, Sanata Barau I Jibrin, dangane da maganganu da suke kaiwa da kawowa. So ni a magana ta takaitacciya ce, na zo ne kawai ne jan hankali ne kira ga masoya a Sanata Ai Barau Jibrin Maliya dangane da wannan maganganu da suke kaiwa da kawowa. Duk inda ka zauna da kafafen sada zumunci da kuma duk majalisu, za ka ga cewar al'umman ma da suke mayar mai da raddi na kafafen sadarwa kawai sun ishe shi. Kawai zan sake yi wa al'umma godiya ne, kuma in sake jan hankalin mutane akan cewa daga lokacin da nasara ta zo wa bawa, to yana iya cin karo da matsaloli irin wa'annan. Wannan kuma shi yake haskaka maka cewa to nasara tana tare da kai. Dimo kaga jarabawa irin wannan tana samun shugaba ko kuma kowane bawa ne daga cikin bayan Allah, to yana nuna maka akwai alkhairi a cikin tafiyarsa. Domin jarabawa sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, yana jaraba bayi ne domin su ci wannan jarabawa kuma ya sake ba su ɗaukaka da matsayi wanda yake so ya kai su. Wannan abu ne wanda ya kamata in yi kira ga al'ummar jihar Kano da cewa su ci gaba da godewa Allah a bisa wannan yanayi da muka tsinci kanmu na mahasada da muke tattare da su. Wannan ma kaɗan aka fara gani, domin da yiwuwar za ka sake cin karo da wanda ya ɗara wannan. To babban abin da zan ja hankalin 'yan uwa 'yan wannan tafiya tamu shine ko da wani lokaci muka ci karo da wannan al'amari, mu so mu gode wa Allah, sannan mu ci gaba da tunkarar abin da muka saba na yau da kullum, wayewa da mutane kai waye ma ai Barau I Jibrin Maliya. So Barau I Jibrin Maliya mutum ne wanda yake ba shi da aiki sai dai taimakon jiharsa da ma ƙasa baki ɗaya. In ka ɗauko wannan magana da ɗaya daga cikin wanda yake cewa shi da yawun Ramat ya yi wannan magana, za ka ga cewa gabaki ɗaya ba magana ce ma wadda ta shafi hanyar gaskiya ba. Domin ayyukan Barau I Jibrin Maliya sun nuna cewa shi mutum ne ɗan kishi. In ka ɗauko irin ayyukan da yake gabatarwa a wannan jiha tamu, musamman ayyukan ɗaukar ɗalibai na kai su ƙasashen waje da samar mana da jami'a mai zaman kanta, an samar da jami'a a Kabo, an mai da wannan jami'a tamu ta nan ga Kano FCE, da duk irin wayannan ayyuka wanda yake ayyuka wanda suke ɗaga likafar darajar ilimi a jihar Kano. Wannan abu ne wanda shi kaɗai a cikin dubu in muka ɗauko ya ishe mu buga misali, kuma ya ishe kora dukkanin wasu saukatana da ƙarerake da wancan mai kiran kansa a matsayin yana magana da yawon Ramat ne. So kuma alhamdulillah, kamar yadda kowa iji, shi wanda ake magana a kansa Ramat ɗin ya yi magana a kan cewa shi ba shi da hannu, ba shi da masaniya, kuma ya ƙaryata wancan zargi da wanda yake magana akan cewa ya yi magana da yawunsa.
To amma fa akwai wasu daga cikin al'ummar waɗanda sun fusata ma da jin wancan kalamai da ya fitar. Kana da wani sako gare su?
Eh, to ai fusatar na riga na ba da bayani a baya. Idan ka mai saurare na ibibi bayanin, shine jarabawa ce. Kuma ita jaraba tana samun mumini ne, kuma sanadi ne na ɗaukaka. Wannan shiri ne wanda ya kamata duk wani ɗan jam'iyya maimakon fushi ko damuwa ya soma shirye-shiryen karɓar gwamnati. Domin dimo kaga irin wannan abu, to dimo ana tarar da ana nuna maka cewa idan da wata shimfiɗa da take datti, karkaɗe ta domin ci gaba ya zo maka. Wannan kira na ne ga dukkanin masoyan Barau I Jibrin Maliya a faɗin Kano da ma ƙasa baki ɗaya, ya sani cewa Allah yadda ɗaukaka ta dinga tafiya kenan har lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsa, domin babu wani mutum da a duniya. To amma wannan abu ne wanda zai nuna maka cewa sila ce ko hanya ce ko ƙofa ce ko mabuɗi ne wanda zai nuna maka a matsayinka na musulmi duk mutumin da zai yi gaba.
Sai ya ci karo da jarraba.
Masha Allah.